Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani, na ji abin tashin hankali, wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan, domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne, in ja wa iyaye mata faɗa, kunne. Wallahi wallahi, mu da muke da 'ya'ya mata, mu san me muke yi. Mu da muke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun ɗaura ɗamara, sai mun haɗa da roƙon Allah da neman kariya ga 'ya'yanmu. Wallahi wallahi, na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata, ita ma ta kawo yaranta gidana. Sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci, suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗin tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke, zo nan, me kike faɗi? Me ina?"